Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Zamani, kashi na 31 na marubuciya Rahma Kabir, wanda ni Mama Anim nake karanto muku. Aisha su ma sun yi mamakin farcin Umma, sai suka kasa magana, suka zuba Mahmud ido. Ganin yadda lokaci ɗaya gigice. Umma ce ta ɗora da cewa a wannan karan zan nuna wa Saudat na isa da kai. Abin da take mana zan ɗauki matakin sa akan sai ka ƙara aure. Dan na kula aure ne ba ta so ka ƙara, sannan kuma mu a wurin ta a banza ta muke. Yanzu ji kalmar da ta faɗa cewar kwaɗayi ya sa muka bari ba ta zauna a gidan nan. Kenan da ni take yi kawai, bata fito kai tsaye ba ne. Na haka zan nuna mata iyakar ta kamar yadda ta yi ƙoƙarin lalata aurenka a wancan lokacin, to wannan karan bata isa ba. Ni ba na zaɓar maka ka aura, domin haka shine zai sama min nutsuwa, saboda ta cika duk sharuɗan aure. Amma an ka ce ban isa ba, to ba damuwa, sai ka je ka yi gaban kanka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati. Umma, dan Allah karke hukunta da auren yarinyar nan. Ni na amince zan ƙara aure da kowace mace ce, amma ban da Hibba, saboda bana ƙaunarta, na tsani duk wani abin da ya shafe ta. Mahmud ya faɗa ya koma ya zauna yana dafa da kansa. Ni dai na gama magana. Ka san sare bana magana biyu. Auren Saudat wannan zaɓin ka ne, wannan kuma zaɓi na ne, domin na hango maka alkhairi mai yawa. Amma kuma ka ki, ba zan tilasta ka ba, sai dai na san ban isa da kai ba. Mahmud wani irin hawaye ne ya ji ya sauka a kuncinsa mai zafi, sai kawai saurin gogewa ya miƙe jiki a sanye ya fice daga gidan ba tare da ya ce komai ba. A da ya dinga jerowa ko zai samu nutsuwa a zuciyarsa, haka ya daure ya buga mashin ɗin sai ya nufi wajen Malam Mukutar, dan dole yana buƙatar a ba shi shawara, sannan ma zai ɗauko shi ya zo ya ba Umma haƙuri akan furucinta, dan har ga Allah bai shirya auren Hibba ba. Aisha da duk jikinsu ya sanyi ta kalli Umma tana cewa ni ko Umma ina ganin ki hakura da zancen nan, saboda ba a yi wa namiji tilasta aure, gwara ya je ya nemi wata daban. Kuma abin da nake hangowa ku san ba ku hango shi ba. Wannan yarinya Hibba ita ce za ta sanya Saudat da cikin hankalinta. A iya haukar da ta yi ɗazun da ta ganta ya isa ya sanya an tabbatar da auren nan, domin ta haka ne Mahmud zai samu kwanciyar hankali. Ni ba zan ce ya sake ta ba, amma fa dole ya ƙara auren nan. Na tabbatar Saudat za ta shiga hankalinta, don haka ku ja bakin ku ku yi shiru. Hibba da take cikin ɗaki duk jikin ta sanye, ta rasa me za ta yi, farin ciki ko bakin ciki. Tana son Mahmud, amma furucinsa da tsantsan kiyayyarsa suke sanyaya mata gwiwa. Sannan ga ƙarin damuwa na matarsa, banda ruwa ya doki zakara, wallahi da sai ta yi maganinta. Sai dai ita yanzu kwanciyar hankali take nema, ba ta so ta kuma yin wani auren a samu matsala, don haka dole ta nuna wa Umma ita ma ba ta son auren. Da wannan tunanin ta fito falon, ta zauna da gefe ta sunkuyar da kai. Umma, ni ma ba na son auren nan, saboda abin da ya same ni a baya ya zame mini izina. Ni kwanciyar hankali nake fatan samu, saboda kin ga baya so na, sannan ga matarsa da rikicinta. Ba na ganin zan samu nutsuwa idan dai na aure shi. Hibba kenan, na fi ki sanin wane ne Mahmud. Don haka aure babu fashi. Gara ma ki shirya. Akwai abin da na hango a tsakanin ku mai tarin alkhairi. Kina tunanin da na amince ki zauna a nan haka kawai ne? To na yarda ki zauna ne domin na ga halare ki, saboda tun na so ma tunanin Mahmud ya aure ki. In ke ma ban isa da ke ba sai ki faɗa mini. Hibba ta shiru ta kasa magana, sai Aisha suka shiga ƙara wa Umma ƙarfin gwiwa, domin suna son Mahmud ya ƙara aure ko don saboda rashin dacen mata da bai ba. Haka Hibba ta koma ciki ta rasa abin yi, murna ko kukan abin da za ta yi kenan. Mahmud ya samu Mukutar a gidansa ya koro mishi bayanin Umma. Mukutar ya dariya har yana tafa hannu. Mahmud, ka yarda cewar yarinyar nan tana cikin kaddararka. Wallahi tunda kaga abin ne yana faruwa haka, to ba ƙaramin rabo ba ne a tsakaninku. Na tabbatar ka ki sakin zuciyarka ne akan ta, amma da tuni wani zancen ake yi. Kuma yawan kiyayya akwai so, kuma irin wannan son wallahi yanda ka san tare aka halicce ku. Ba na son wulakanci. Ni da na zo mu je ka ba Umma haƙuri sai ka ce haka. Ni dai wallahi har raina bana kaunarta, dan da wata ce Umma ta kawo to zan amince. To ni ban san me zan ce maka ba, amma ya fi ka yi haƙuri ka nemi zabin Allah, tunda alamu sun nuna Umma da gaske take yi. In ka bijire mata kuwa akwai matsala. Na haka ni ba inda zan je, domin Umma ta gama magana. In har ta isa da kai to kar ka saba mata. Ka fi ni sanin muhimmancinta, domin uwa uwa ce, wallahi ta wuce abin wasa. Kar ka ja da ita kai tsaye, ka fara kai kukanka wajen Allah, insha Allah.
Idan alkhairi ne zaka gani, ko babu alkhairi Allah zai baka mafita. Jikin Mahmud ne ya ƙara sanyi saboda da abin da ya faɗa mishi gaskiya ne. Na haka yanke shawarar ba zai yi musu da zancen Umma ba, zai mika wa Allah zaɓin shi. In dai abin da yake alkhairi ne to Allah ya bayyana mishi. Na gode sosai, zan yi yanda kace, Allah ya zaba mun abin da ya fi alkhairi. Mukutar ya amsa da amin, sannan ya ci gaba da bashi magana masu daɗi tare da misalai har sai da Mahmud ya samu nutsuwa sannan suka rabu. Zuwa bayan sallar magariba ya kira Mubarak akan ya ɗauki Sami da kai su gida, shi baya kusa yayi nisa. Kuma ya yi haka ne saboda ya nisanta kanshi da gidan na dan wani lokaci. Bayan ƙarfe 9:30 na dare ya koma gida, ya samu Sauda sai cika take tana batsewa. A zatanta zai bata haƙuri, amma sai ta ga shi ma ya sha kunu. Na haka sai ta wuce ɗakin ta, bata bi ta kanshi ba. Shi kuma ya duba kicin ya samu bata girki ba, sanin hali ya sa shi ya tsaya a wani wajen cin abincin ya ci ya koshi kafin ya shigo gidan. Ya dati ya wuce ɗakin sarke da kwafa hannun shi ya zauna ya sha, sannan ya wanka ya kwanta abin shi. Kamar yadda ta fita harkar shi, shi ma haka ya fita tata, dan ko gaishe shi ba ta yi, sannan ta daina yin girki sam. Hakan ya daina damun shi, iyaka da safe ya shirya yara ya haɗa musu abin da za su ci da wanda za su ci a makaranta. In dare ya yi ya siyo musu ko ya dawo da wuri ya dafa. Haka zaman su ya ci gaba, sannan bai tsaya bata lokacin neman sulo ba. Da kanta in ta gaji za ta sako. Yanzu kan halinta ya gama sabawa da shi, ya kuma daina damuwa akan hakan. Yanzu matsalarsa ta zancen auren Hibba ya sanya a gaba. Kullum dare sai ya tashi ya nafila yana roƙon Allah. A hankali ya soma jin nutsuwa ransa, sannan ma zafin ƙiyayya da yake mata ta ragu. Na haka ya ci gaba da addu'a domin yana buƙatar Allah ya bayyana mishi abin da yake alkhairi. Mamur sai da ya shafe sati guda bai leka gidan Umma ba, sai dai yana kiranta a waya gaishe ta, sannan inda saƙon da zai ba su Mubarak yana kira ya zo ya amsa musu. Umma bata hakura bata takura shi ba, ta ba shi dama domin ta san akan maganar ne yake yin haka. Shi yasa san bata nuna damuwarta ba saboda ya samu nutsuwa sosai a halin da yake ciki. Ta tabbatar Mahmud yana da hankali kuma zai mika lamarinsa wajen Allah. Ranar Asabar bayan sallar magariba ya je gidan. Ya samu Umma a falo tana cin dambun shinkafa da Hibba ta yi musu. Fuskar ta sake ta mishi sanin da zuwa ya amsa, yana zama tare da gaishe ta ya kara da cewa, Umma dambu kuka yi ne ai kuwa zubo min zanci. Shi muka yi, bari na zubo maka. Ta miƙe da sauri ta shiga kicin ta saka mishi ya da cokali ta kawo mishi, ya amsa ya soma ci. A lomar farko sai da ya limshe ido saboda yanda ya ji daɗin dambun ya ratsa shi yana kurɓar ruwa. Umma, amma wannan dambun ya dahu sosai kamar ba masara ba. Ai ko ba masara ba ce, na shinkafa ce Hibba ce ta mana. Ta ce akwai daɗi, shi yasa na ce ta gwada mana mace waje, kuma wallahi yayi daɗi sosai. Maman ne ya saurin kurɓar ruwan jin an ce Hibba ce ta yi. Umma tana kallon shi ko zai ajiye abinci, amma ga mamakin ta sai ta ga ya ci gaba da ci tare da mata santin ya mishi daɗi. Haka ya cinye ta sai kora da ruwa. Hibba tana cikin ɗaki tana jin sai dai ko ganin shi ba ta sanyi. Balle ta gaishe shi ya ki amsa ko ya faɗa abin da zai bata mata rai. Mahmud bai yi wa Umma maganar riba ba, ita ma bata yi mishi ba, sai ma hira suke yi kamar babu wani abu. Haka ya bata lokaci har wajen ƙarfe 9 sannan ya sallama da ita ya wuce gida. Umma ta ji daɗi sosai, don haka yana nuna akwai alamar nasara akan haɗin auren da take sanyi musu. Tun daga ranar sai Mahmud ya lallabo da dare kwashi girki kafin ya koma gida, duk da ya san yi bake yi amma bai fasa ci ba. Ganin haka Umma ta fahimci akwai matsala a gidansa yanzu haka. Saudat ɗin ta daina girki ne, sai dai ta zuba mishi ido don bai dace ta tambaya ba tunda bai kawo mata maganar ba. Saudar ganin suna neman su shafe sati 3 a wannan zaman, da kanta ta sama kanta lafiya ta sako suka shirya, sai dai ko da wasa Mahmud ya ki bata fuskar su yi maganar Hibba. Duk kuwa da yanda ta so su yi magana sai dai ta yi haƙuri. Amma abin yana cin ta zuciyarta tare da ƙudurta abubuwa da yawa a ranta. Bayan wata 3 kwanci tashi ba wuya wajen Allah ya Hibba ta kare zaman ita ta koma gidan Hajiya Sa'a. A lokacin ta wanye lafiya da Alhaji Bukar ya bar mata gidan da motar, tunda shi ma ya san ya bata ne kyauta duk da ba a hayyacinsa yake ba. Amma kuma komai an yi shi ne a rubuce, don haka ya hakura tunda ya rabu da ita. Sannan kuma baya son wani abu ya kara haɗa su. Hibba ta samu kwanciyar hankali sosai don ta yi kumari ta yi haske, saboda Ummar ta yi matuƙar ƙoƙari wajen ganin bata shiga damuwa ba. Ko sai na sun ji daɗin ganinta da sauyawar ta baki ɗaya. Tunda ta dawo gidan Hajiya take kewar Umma saboda sun yi matuƙar sabo da juna. Haka ita ma Umman ta yi kewar Hibba sosai, Musamman yadda sa take jiki take mata da aikin gida. Dan karta tauye ta, shi yasa bata nuna damuwar kar ta tafi ba. Amma ba a san ranta ba, ta so ta zauna har aurenta. Bayan sallar isha'i Mahmud ya je gidan ya samu Umma a tsakar gida tana sauraron rediyo saboda ba wuta. Ya zauna suka gaisa, sannan Umma ta ce ta sanya mishi abinci, ya ce ta sa. Da zaton sa abincin Hibba ce saboda zuwa yanzu yayi sabo da ci. Umma ta saka mishi doya da miya ta kawo mishi ya amsa yana cewa ba ku daka sakwara ba, ai ta fi daɗi da miya. To me daka wa shekaran jiya ta tafi gidansu. Lafiya ta tafi? Ta ƙara idan kuma dama haka muka yi da iyayenta, in ta gama za ta koma wajensu. Allah sarki, Mahmud ya ce yana kai loma. Daga tas ɗin ya tabbatar ya yi kewar miyar Hibba. Duk da Umma ba baya ba wajen iya girki, kawai da ita Hibba ta iya girkin zamani, hatta na gargajiya ta iya sosai. Haka ya ce ko sharansa yana jinjina yadda Hibba ta kwarya girki. Shi kuwa ko don girkin ta yana jin zai iya aurenta saboda ya san ya huta. Da ya dawo gida cin abinci zai yi. Tunda Sauda ɗin iskancin ta ya motsa sai ta ƙi yin girki. Wai ta huta haushin ta nan. Kuma ya yi addu'a sosai akan aurensa da Hibba. Ya samu nutsuwa a kai. Duk da har yau bai ji dukkan santa a ransa ba. Sai dai ya ji zai iya zama da ita saboda iya girkinta. Kuma da yanda Umma ke santa ya tabbatar hakan shine samun kwanciyar hankalinsa. Da ya gama ci ne suka dan taɓa hira, sannan Umma ta kawo mishi zancen Hibban. Me ka yanke kamar da zancen aurenka da Hibba? Mamun ne ya ji sannan ya nisa yana cewa duk abin da kika yanke a kai shine na zaɓin. To alhamdulillah, na san dama ba za ka taɓa gujewa magana ta ba. Na haka zan sanar da babban ku na Barnawa ya zo ya je a nema maka aurenta. Na tabbatar ba za su ki baka ba. Sai a yi tunda akwai kayan akwatin Kausar da muka fara haɗawa da aka adana, kaga ƙarshe sai dai ka ƙara shi da wani abu. Amma Umma, ni maganar wajen zama ne matsalata saboda ina tsoron haɗa su gida ɗaya da Saudat. Kuma a yanzu bana son haya wallahi, sai dai ko in gyara mata wasu ɗakuna a nan gidan ta fara zama kafin nan gaba na san yadda zan yi. Har sai yaushe zaka nuna Sauda cewar ka isa da gidanka? Dan haka a nan cikin gidanka yi ba za ta zauna a talakancen, za ka yi zaman mata biyu kafin nan gaba Allah ya warware maka. Ka sa Hibba a ɗakin yara, sai ka kwashe kayan su ka mayar ɗakin Saudat ɗin, ka zauna a ɗakin ka suna bin ka nan ɗin. In kuma za ka jure bin ɗakunan su sai ka sanya Hibba a ɗakin ka. To shikenan, zan sanya Hibba a ɗakin yara, sai su kuma su Saudat ɗin su zo suna kwana a ɗakin nawa. Haka dai ya fi maka. A hankali har Allah zai haɗe kansa a samu zaman lafiya. Allah ya sa ni zan tafi, duk yanda kuka yi da babban sai a sanar da ni. Umma ta ce to, sannan suka yi sallama ya wuce, duk da aransa baya farin ciki da auren, kawai dai biyayya zai wa Umma ya aure ta. Bai sani ba kila nan gaba zai karɓe ta a matsayin matarsa. Dan a yanzu haka bai shirya da shimfiɗa da ita ba sai zuwa nan gaba. Dan ya tuna da labarin da Saudat ta bashi na Hibba, zuciyarsa zafi take yi mishi, sai yake jin tsantsamin ta, ganin sa ta gama rabar da jikinta ga maza, sai shine zai kwashi saura. Shi yasa ya tsane ta sosai. Bayan wasu kwanaki babban ne ya je da wani abokinsa gidan su Hibba, sun gana da baba a gidan Hajiya Sa'a saboda suna son yin komai cikin sirri. Duk da mutane sun gane auren ta ya mutu, sun sai da ranar auren nan da wata guda bisa sadaki 50,000 saboda bazawara ce, duk da sakin wawa ne. Suka rabu cikin mutunci. Tunda Muhammad ya zantar ranar da aka sanya ya saddakar cewa Hibba tana cikin kaddararsa, sai ya saki zuciyarsa ya soma shiri duk da baya farin ciki. Bangaren Imma ita ma shiri ta soma yi sosai tare da Aisha suke gudanar da komai. Domin ga baki ɗaya dangi kowa yana murnar ƙara auren Mahmud, dan babu wanda bai san halin Saudat ba. A ganin su yanzu ne ya samu mata ga kyau ga tiri gami da iya sarrafa gida. Dan duk sun samu labarin zaman da ta yi a gidan Umma. Sai san barka ake wa Mahmud wanda shi ya zuciyarsa haushi suke bashi. Bangaren Hibba bata yi wani shiri ba saboda ta kasa yin farin ciki da auren, dan tunanin kalubalen da za ta tadda a gidan shi. Shi baya son ta ga ko matarsa fitinanniya da wanne za ta ji. Shi yasa ga baki ɗaya auren bai kwanta mata a rai ba. Hajiya Sa'a ce ta matsa mata da shan kayan gyaran jiki ga baki ɗaya, duk da Hibba ba ta so amma sai ta matsa mata. Ala dole sai ta tsaya an gyara ta. Ita dariya ma suke ba ta ganin yadda suka dage. A cewar su ita fa budurwa ce. A cewar ta ta san ba budurwa ba ce idan ta yi tunanin Hibba ta rabar da jikinta ga samari. Sai dai kuma abin da bata sani ba, Hibba garau take domin Allah ya kuɓutar da ita fadawa zina. Ta je zuba ido ne kawai.
Biki saura sati 2 Mahmud ya kasa faɗa a Saudat aurensa, duk da Umma ta ce ya faɗa mata ta sani tare da kai mata kayan faɗar kishiya da suka haɗa. Amma Mahmud ya kasa, ba wai dan yana tsoronta ba, sai dan bai san yadda za su kwashe da fitinar Saudat ba. Shi yasa ko da ya amshi kayan akwati ɗaya ne da kaya kala biyar a ciki, sai takalmi kafa biyu da jaka ɗaya, sai sauran ƙananan kaya. A gidan Malam Mukutar ya je da nufin sai ya gama shiryawa rikicinta kafin nan zai sanar da ita. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.